Ne jinin Muhammadu manzo ne, jinin Muhammadu manzo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, kusan za mu ce za mu dakata kan abin da ya shafi ibadat na canje-canje ko kuma ƙara-ƙara da aka samu. Wannan ya rage wa al'ummar musulmi a koma a ga inda addinin yake dan a ɗauko asalin addinin kuma a yi bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Ma'ana addinin da yana nan inda manzon Allah ya ajiye shi kuma ya ce nan za a je a ɗauka. Don haka wanda ya tafi wani waje ya ɗauka ya rage wa kansa hujja gaban Allah. To kusan yanzu za mu so mu tsallaka abin da ya shafi mu'amaloli. Duk da dai cewa hankali zai hukunta ibadat wanda aka saba yi yau da gobe, hatta sallah da ake yi sau biyar a rana bata tsira ba, ina kuma ga sauran mu'amaloli wanda ƙila dama can akwai su kafin zuwan addini, musulunci ya zo ya ɗan yi gyare-gyare ne. Ma'ana sababbi da suka zo wanda babu su kafin zuwan addini an samu canji, ina ga wanda akwai su dama gyara musulunci ya musu, wasu kuma ya ba su yanda suke aka ɗan sa musu hukunce-hukunce kawai. To mu san kowane misali za a ba mu kan abin da ya shafi mu'amala to wanda canji aka samu.
To Ibn Shahid, dama alal ƙa'ida kamar yadda a ibadat muka ɗauki muhimman abubuwan da yau da gobe al'umma suna yi, bilkhusus alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi.
Na'am. Eh, ba ta ba fasa. Alaihi wasallam. Gaskiya.
Haka a mu'amaloli za mu yi ƙoƙari mu buga misalsalai akan abubuwan da al'umma suna yi yau da gobe.
Gaskiya.
Za mu ɗauki, bari mu ɗauki misali a matsayin saye da sayarwa.
Haka ne.
Babu shakka ba wani mutum da yake doron ƙasa face ko dai yana sayarwa ko yana saye.
Haka ne.
Saboda haka ƙa'ida tana hukunta alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ya kula sosai akan saye da sayarwar al'umma.
Alaihi wa alihi. Gaskiya ne.
Cewa wani abu ne da ko da yaushe ana yin shi.
Ɓangare ne na rayuwa.
Ɓangare ne, la aƙalla ma saye da sayarwa wani abu ne da za mu ce an fi yin shi a kan sallah da alwala.
Haka.
Bari mu zo mu ɗauki saye da sayarwar nan. Mu ga waɗanne sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Banu Umayya suka taka.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Bari mu fara da Sahihu Muslim.
To.
Za a haska muna wannan hadisi ɗin. Hadisi mai namba 1587.
Mm.
Yake cewa ghazauna ghazatan wa ala nasi Muawiya.
To.
Faghanimna ghanaima kathira.
Mm.
فكان فيما غنمنا آنية من فضة.
Mm.
فأمر معاوية رجلا أن يبيعها في أعطيات الناس، فتسارع الناس في ذلك، فبلغ عبادة بن صامت فقام فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن بيع الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح إلا سواء بسواء عينا بعين، فمن زاد أو ازداد فقد أربى.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm.
فرد الناس ما أخذوا، فبلغ ذلك معاوية فقام خطيبا فقال: على ما بال رجال يتحدثون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث قد كنا نشهده ونصحبه فلن نسمعها منه.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. To.
فقام عبادة بن صامت فأعاد القصة ثم قال: لنحدثن بما سمعنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن كرها معاوية.
A'a. Mm.
Imamu Muslim yake cewa Maulana, kaga yanzu idan faɗin waɗannan zantuka ɗin zagi ne, ashe zagin sahabban da malamai suke yana da tarin yawa Maulana, kuma su ya kamata a yi mahukunci da kafirci.
Eh. To ma. Mm.
Ba wanda ya ɗauko.
Akan me naƙaltuwa? Wa illa da su Muslim da su Ibn Hajar da su Ibn Abi Shaiba da duk abin da muka faɗi malaman nan ba su rubuta ba, dan Allah dan Annabi ina muka gan shi bare mu karanta?
Gaskiya.
Me yasa wanda zai rubuta za a ce Allah ya ji kanshi, bawan Allah, amma sai wanda ya karanta abin da aka rubuta aka yi za a fita addinin musulunci?
Littafinsa daga Ƙur'ani sai shi a inganci.
Dan Allah dan Annabi, wannan wani irin hukunci ne? Malakum kaifa tahkumun. Idan faɗin su kafirci ne, ya kamata waɗannan malaman a fitar da su addinin musulunci. Idan ko ba su fita addinin musulunci ba, ba wani dalilin da za a fitar da wanda ya nakalto abin da suka karanta addinin musulunci.
Wanda suka rubuta.
Babu. Wa illa masu rubutawa sun fi masu karantawa laifi.
Gaskiya.
Saboda yanzu misali mai karantawa, kila mu iya nan muka karanta, amma yanzu daga shekarar da Imamu Muslim ya rubuta wannan littafin, wannan hadisin ana karanta shi har duniya ta tashi, za a ci gaba da karantawa.
Ya.
Yake cewa mun tafi yaƙi, sannan kuma mai shugabantar wannan yaƙi ɗin daga shi ne Mu'awiya. Sai aka samu ganima mai yawa.
To.
Daga cikin abin da aka samo akwai makai na azurfa. Sai Mu'awiya ya umarci wani da ya sai da wannan makai ɗin.
Mm.
Kaga makai ɗin na azurfa ne, sai aka umarce da a sai da menene wannan makai ɗin da irin abin da yake azurfa.
Mm.
Bari yi
Tunda kuɗi a wancan lokacin azurfa ne da zinare.
yawa, kaga zinari ne ko azurfa kuɗi.
Eh.
Bari in yi ƙarin bayani kafin in shiga fassara, ko kuma bari in gama fassarawa.
Eh. Sai dai makai ɗin ƙila da Hausa.
Makai a Hausa zaure makai ake cewa, in muka ce kwano ko ƙwarya baya ba da ma'anar aniya gaskiya.
Na'am. To.
Sai dai mu ce mishi, amma dai insafi Hausa ta Allah da Annabi sunan shi makai. Amma za mu iya cewa kwano, maulana, ko ƙwarya.
Na'am. Na'am.
A lokacin da ya umarci wannan mutumin ya sai da wannan makai ɗin, ko mu ce kwano haka ko ƙwarya ko akushi ko wani abu dai mai kama da haka na azurfa, sai ya zama mutane sun yi gaggawa gurin wannan siye da sayarwa ɗin.
To. Eh. Kwano. Eh, na'am. Na azurfa. Na'am.
Sai labari ya sami Ubadah ibn Samit, wanda yake ɗaya ne daga cikin sahabbai, kuma dama abin da ya kai shi Sham shine ya isar da addinin musulunci.
To. Mm. Allah sarki.
Faƙama, sai shi wannan sahabin Ubada ya tashi ya ce ma mutane, haƙiƙa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haranta a sayar da zinari da zinari.
Eh. Mm. Alaihi wasallam. To, haramun ne.
Haramun ne ka sayar da zinari da zinari matuƙar zai zama akwai fifiko.
Mm. Mm.
Matuƙar za ka sayar da zinari da zinari, akwai buƙatar ya zama akwai daidaito.
Mm.
Ya ce da azurfa da azurfa. Da burruwa ila akhiril qa'ima, yake cewa illa in mutum zai sayar da su menene akan asasin daidaito.
To, ya zama kilansu ɗaya.
Sannan aini da aini.
Mm.
Amma ba ya zama wani ya fi ba. Yake cewa saboda haka duk wanda ya ƙara, hakika wannan ya yi riba a kasuwanci.
Mm. Eh. Wa iyazu billah.
Riba kuma ba wani musulmin da yake shakka cewa riba haramun ce.
Haramun.
Mutane da suka fahimci cewa wannan cinikin da Mu'awiya ya sa su suka yi ya saba masunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda yanzu riba ta shigo a kasuwancin, bal ma cinikin batili ne da ta'abirin Nawawi, sai suka maida abubuwan.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. To.
Saboda dama wannan an turo shi ne ya sanar da su addini, kuma ya gaya musu ga abin da manzon Allah ya ji ya faɗi, sai suka aji abubuwa ɗin.
Mm. Haka.
Kaga ƙa'ida ya kamata a lokacin da aka gaya ma Mu'awiya cewa ga abin da Ubada ya faɗi.
Eh.
Idan Mu'awiya bai san wannan hadisin ba, kafin Mu'awiya ya zo ya yi magana ya kamata ya kira Ubada, ya tambaye shi cewa Ubada, an ce ka ce kaza, da gaske ne ka ji manzon Allah ya faɗi?
Haka.
Eh. Mu'awiya ya sa a yi bincike a tabbatar da gaske manzon Allah ya faɗi ko bai faɗi ba.
Mm. Mm.
La bai yi bincike ba maulana.
Mm.
Faqama khatiban, kawai sai ya tashi ya hau khutuba. Faqala, sai yake cewa wai me yake damun wasu mutane?
To.
Kaga wannan ba girmama wanda ya magana ɗin. Yake cewa me yake damun wasu mutane ne?
Mm. Duk da cewa sahabi ne.
Sahabi ne maulana. Yana suna nakalto wasu hadisai daga manzon Allah.
Mm.
Haƙiƙa mu mun ga manzon Allah ɗin nan.
Mun zauna da manzon Allah ɗin nan, amma wannan hadisin da suke faɗi mu ba mu taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yana nuna cewa shi a nan fa ba wai bai sani hadisin ba ne, muƙaddara bai sani ba, ƙa'ida tana hukunta ya bi hanyoyin bincike da tambaya, ba ya ƙaryata hadisin ba da dalilin cewa ya ga manzon Allah, ya zauna da manzon Allah, bai ji manzon Allah ya faɗi ba. Tunda ya ga manzon Allah, ya zauna da manzon Allah, bai ji manzon Allah ya faɗi ba, kenan hadisin sunan shi menene? Ƙarya.
Ya iya billah.
Faqama Ubada ibn Samit, sai Ubada ya tashi gaban Muawiya ya sake maimaita mai abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi. Yake ce kuma lallai za mu faɗi abin da manzon Allah muka ji ya faɗi ko da Muawiya yana ƙiyayya da wannan.
Ya iya billah.
Mu ba an kawo mu a nan ba ne mu yi abin da zai faranta ma Muawiya rayuwa ba. La, matuƙar abu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, sawa'un gwamnan Sham ya ga ya dace ko bai dace ba, za mu gaya ma al'umma cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kaza ne. Ina wannan hadisin ya zo? Sahihu Muslim. Muslim baya buƙatar ta'arifi. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Daru Ihya Turasil Arabi ne, Beirut, ta hakikin Muhammad Fu'ad Abdulbaki, juzi'i na 3, babu sarfi wa bai zahabi, shafi na 1400 da wai 1586.
86.
Wannan hadisin yana nuni da cewa Mu'awiya, yanda Imamu Muslim ya nakalto, yana sa a yi ciniki da menene?
Da riba.
Riba. Kuma sa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Khalifa Umar ya tura shi Sham ne da sunan malamin da zai koya ma al'umma addini.
To, bayan gwamna.
Kaga kafin Mu'awiya, yayan shi ne gwamna a Sham. Shi ya nemi cewa khalifa ya turo da sahabban da suka ga manzon Allah, suka san addini, saboda su koya ma mutane addini a Sham. Wannan bawan Allah da aka ɗauko aka tura shi don ya karantar da mutane addini, da ya zo ya tarar da Mu'awiya yana yi, tare da cewa an san ya san sunan manzon Allah aka turo shi, Mu'awiya ya je ya yi bincike.
Ma'ana shi baya cikin malaman da za a iya tura kenan.
Shi wane ne?
Shi Mu'awiya.
La, Maulana, yana ciki ko bai ciki, wannan tambaya ce da su tambayi malamai su amsa. Almuhimmin Maulana, wannan shine yana daga cikin waɗanda aka turo da su sanar da mutane addinin manzon Allah.
Haka ne.
Wanda ƙa'ida tana hukunta cewa a lokacin da ya ce ya ji manzon Allah ya faɗi, Mu'awiya ya yi bincike.
Gaskiya ne.
Ba ya ƙaryata abin da ya faɗi ba. Kuma ba ma aikin Mu'awiya ba ne yake da ban mamaki. Malamai salafiya, izala, wahabiya da suka dage sai sun gamsar da mu wai Mu'awiya bai san wannan hukuncin ba. Yanzu har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu ya ga wuce.
Har 'yan shekaru.
Khalifa Abubakar ya zo ya khalifanci ya wuce. Har Khalifa Umar ya zo ya khalifanci, Mu'awiya bai san menene ma'anar riba ba a addinin musulunci. Kuma yana gwamnan, yana wakiltar musulunci. Wannan shi kanshi zagin Mu'awiya ne. Wa illa kasuwanci wani abu ne yau da kullum ana yin shi.
Gaskiya ne.
Musamman wancan lokacin kuɗin su ba irin wannan lokacin ba ne, naira bare a ce riba bayi da sauƙi ta uku ba.
Kuɗin shine zinara, shine azurfa.
Wallahi Maulana, shi da yayi bai ce bai sani ba. Ya kamata da Ubada ya gaya mishi wannan, ya ce wallahi Ubada ni ban sani ba ne, amma bai faɗi ba. Sannan Ubada shi kanshi ya san Mu'awiya ya sani, shi yasa ya ce wa in kariha Mu'awiya, ko da Mu'awiya baya so. Wa illa da neman sani Mu'awiya yake da ya gaya mai naji manzon Allah ya faɗi wane da wane da wane yana nan.
A matsayinsa na malami da aka tura.
Ba wani mai hankali, mai jin larabci, mai girmama hankalin shi da zai karanta wannan hadisin wai ya ce wai Muawiya bai san hukuncin ba ne. La, yana nuna da gangan yayi. Walala wani ya ce, Judi, me yasa kake dagewa sai da gangan yayi? Wallahi zai iya yiwa bai sani ba, sai mu ce la, ba mushkila, zo mu je hadisi na gaba. Wala Allah in iya wannan hadisin ne, wala Allah ayi mishi tawili a ce la la Maulana, zo mu je hadisi na gaba. A haska mana wannan hadisi, hadisi mai namba 10494.
Huɗu yake cewa anna Muawiya ibn Abi Sufyan ba'a siqaya min dhahabin aw min waraqin bi akthari min wazniha.
Eh. Mm. Mm. Mm.
فقال له أبو الدرداء: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن مثل هذا إلا مثلا بمثل.
To. Mm.
فقال معاوية: ما أرى بهذا بأسا.
To fa.
فقال له أبو الدرداء: من يعذرني من معاوية؟
Mm.
أخبره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخبرني عن رأيه،
Mm. Wa'iyyazu billah.
ولا أساكنك بأرض أنت بها.
Mm.
ثم قدم أبو الدرداء على عمر بن الخطاب فذكر له ذلك، فكتب عمر إلى معاوية ألا يبيع ذلك إلا مثلا بمثل ووزنا بوزن.
Mm. Mm.
Afuwan, a haska mana mai ta haƙiƙin littafin yake cewa sahihun akhrajahu Malik wa anhu Shafi'i wa sanaduhu sahih.
Ita wannan ruwaya.
Yake cewa haƙiƙa Muawiya ya sa a sayar mai da makai ko kwano ko mazubi na zinari da abin da yake aksar ɗin wazan ɗin shi ya fi wazanin shi.
Mm. Ko kwano ko mazubi. Na'am. To ba wazani ɗaya suke ba, ba nauyi ɗaya suke ba.
Kaga wazani ɗaya idan ya zama nauyi ɗaya ne, kaga zai zama babu riba.
To ba matsala. Tunda zinare da zinare.
Amma yanzu sai yasa aka saida mai akan menene, yasa a sayar da abin da ya fi nauyin wannan abin.
Mm.
Kaga wannan shine riba za ta so.
Mm.
Irin dai abin da ya auku da menene Ubada.
Mm. Haka.
Abu Darda'i shi ma yana daga cikin sahabbai masu isar da saƙo da koya ma mutane addinin musulunci a Sham.
Mm.
Sai yake ce ma Muawiya, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana irin wannan kasuwanci.
Sallallahu alaihi wa alihi. Eh.
Allahumma illa sai in za a samu daidaito, misal wa mithil, ya zama akwai daidaito, ba akwai daidaito.
Mm. Mm. Nauyinsu ɗaya. Haka ne.
Faqala Muawiya, sai ya ce ma arabi hada ba sai ni ina ganin wannan kasuwancin mutum ya sai da zinare da wanda ya fi shi ba laifi ba ne maulana. Dan Allah dan annabi wannan yayi kama da wanda bai sani ba.
Wa'iyyazu billahi. Ina.
Ana ce mai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, yana cewa ma arabi hada ba a sani, ba na ganin wannan laifi ne.
Alaihi wasallam. Mm. Wa'iyyazu billah.
Faqala lahu Abu Darda, ke cewa wane ne zai cece ni daga Muawiya? Ina gaya mishi manzan Allah ya ce, yana gaya min ra'ayin shi.
Wa'iyyazu billah.
Ina gaya ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce haramun ne wannan kasuwancin, wai kana ce min kana ganin ba laifi ba ne.
Eh. Alaihi wasallam. Mm. Subhanallah.
Allah karim.
Lallai.
Yake cewa a taƙaice Abu Darda ya koma zuwa ga Khalifa Umar, ya ba shi labari, ni fa gurin da kuka kai ni in yi wa'azi, kaji kaji abin da ya auku.
Mm. Eh.
Ina gaya mai manzon Allah ya ce wa yana ce min shi yana ganin ba laifi ba ne.
Mm.
Fakataba Umar ila Muawiya. Khalifa Umar ya rubuto ma Muawiya takardar cewa kar da ya ƙara sai da zinari ko azurfa sai tare da mithil, ya zama iri ɗaya ne, sannan wazaninsu ya zama wazani ɗaya.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Mai ta haƙiƙin littafi ya ce isnadin wannan ruwayar ingantacciya ce, Maliku ya nakalto da ita, shi kuma Shafi'i daga Maliku, isnadi kuma ingantacce.
Mhm.
Dan Allah dan annabi,
Haka.
wace irin gudanarwa ce Salafiya, Wahabiyya, Izala suke kuwa Muawiya ya iya amma Imam Ali alaihi salam bai iya ba?
Mm.
Wannan fa shugaba ne, abin da ya shafi mu'amala ta yau da kullum ta mutane ake gaya mai manzon Allah ya ce, ya ce saɓanin abin da manzon Allah ya faɗi yana ganin a yi shi ba laifi ba ne, kuma a ce wai ya iya gudanarwa.
Mm.
Wace irin gudanarwa ce ya iya?
Haka.
Dan Allah dan annabi, ashe ba abin kunya ba ne malami ya fito yana faɗin waɗannan zantukan?
Gaskiya.
Wace irin gudanarwa ce? A gaya ma manzon Allah ba na tsammani Ko mu yanzu musulman da ba su ga manzon Allah ba, shekara 1000 da suka wuce da wani abu marabin mu da alkhatam, a zo a ce ma mutum manzon Allah ya ce, ko da ba zai bari ba Ibn Shahid wallahi ba zai ce wai baya ganin laifi ba ne.
Mm. Gaskiya. Mm.
Ba na tsammanin akwai wani musulmi mai girmama hankalin shi wanda ya san kima da darajar alkhatam, wanda wani ko a mafarki bai taɓa ganin manzon Allah ɗin nan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. Mm. Mm.
Amma in ka ce mai ko da yanzu hadisi ne, ba wai ma ka ji daga bakin wanda ya ji daga manzon Allah ba, ruwaya a nakalto a ce mai hadisi ya zo, ba zai ce, sai dai la akalla ya ce shi bai yarda manzon Allah ya faɗi ba.
Eh. Gaskiya ne.
Amma ba wai wanda ya ji daga manzon Allah ba ya gaya ma abu ya ce ya ji manzon Allah ya faɗi, wai ka ce mishi wai baka ganin laifi ne abin da ka yi.
Mm. Allah ya kiyaye.
Allah karim. Dan Allah dan annabi. Allah karim. Ibn Shahid, ina wannan hadisin ya zo? Sunan al-Baihaqi al-Kubra, marubucin littafin Ahmad ibn Husayn ibn Ali ibn Musa Abubakar al-Baihaqi, wafatin ta shekara ta 458, a bugun Darul Hadisa al-Qahira, takharijin Islami Mansur Abdulhamid, juz'i na 5, babu tahrim tafadul fil jins al-wahid mimma yajri fihi riba, shafi na 707.
Mm. Mm. Allah ya sutura.
Ibn Shahid alal qa'ida,
Eh.
wala Allah mu samu basalafi bawahabi dan izala ya ce shi bai yadda ba wannan ingantawar da musamman da ya zama wato Allah karim.
Na'am. Ya kasa gamsuwa. Ba,
Ka ce Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sun saukar da ayoyi ne da hadisan cewa ku kare Banu Umayya maulana. Wallahi waɗanda manzon Allah ya ce a riƙe a so su, sai ya zama falalolinsu su ƙaryata, su ci musu mutunci.
a kare.
Ɗauki misali Imam Hussein, bai yi komai ba sai zubar da jini, ya kawo fitina, ya yi aikin banza, ba maslaha addini ba a ciki.
Mm. Ya zama.
La aƙalla Imam Hussein manzon Allah ya ce ku so shi, ku yi riko da shi, amma ba su kare shi ba.
Gaskiya.
Amma alal ƙa'ida Muawiya da manzon Allah bai ce a kare shi ba, bai ce a so shi ba maulana. Wallahi illa in akwai hadisi a kawo mana, ina manzon Allah ya ce ku so Muawiya, ina ya ce a kare?
Shi ake kare. Shi ake kare.
Amma alal ƙa'ida wala Allah wani ba salafi ya ce wannan hadisin, wannan mutumin da ya inganta shi ba dole ya zama cewa ya ƙware a ilimin hadisi ba.
Mm.
Mu ce la mushkila, zo mu je Allama Albani maulana.
Shi kenan.
Wala aƙalla dai Allama Albani ka yarda ya san ilimin hadisi.
Mm. Gaskiya.
A haska mana wannan hadisin a Sunan Nisa'i, hadisi mai namba 4572, yake cewa anna Muawiya ba saqaya min dhahabin aw warqin bi akthar min wazniha.
Mm.
فقال أبو الدرداء سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن مثل هذا إلا مثلا بمثل.
Mm. Mm.
Albani sahihun.
Mm.
Ina cikowar hadisin maulana?
Eh.
An yi hazafin shi, ya ɓace maulana, ya ɓace a teku maulana, ya ɓace maulana.
Subhanallah.
Ina sauran hadisin mi Muawiya ya faɗi maulana? Ya ɓace. Ya haska mana littafin shi Sahihu wa Da'ifu Sunanin Nisa'i, Sheikh Nasiruddin Albani, Markazin Nurul Islam da Afhasul Qur'an wa Sunna Iskandariya, juz'i na 10, shafi na 144, hadisi mai namba 4572.
Eh.
Saboda haka wannan hadisin na Abu Darda ya gaya ma Muawiya, muƙaddara ko da bai ce baya ganin laifi ne, la aƙalla yanzu Muawiya ya san cewa menene manzon Allah ya haramta wannan.
Mm. Eh. Mm. Haram. Gaskiya.
Me yasa ana Ubada ya maimaita wannan?
Mm.
Yana nuna ɗayan biyu da gangan yayi,
Gaskiya.
da gangan yayi. Me yasa? Sannan dan Allah dan annabi, riba wani abu ne da ya kamata ya ɓoye ma musulmi a wancan lokacin?
Ina musamman ma da wasu shekaru suka ja ba daga rasuwar Manzon ba kai shekara 10.
Ba wasu shekaru ba ne. Sannan ya zama zamanin su.
Zamanin sahabbai. Ƙarnin Manzon Allah.
Kuma wannan hadisin na biyu ya nuna Khalifa Umar ya turo mai da saƙo kar ya ƙara yin wannan ciniki.
Mm.
Kamar yadda Zurƙani yake cewa wasu za su iya cewa ai ƙisar so ɗaya ta auku, Ubada ne ta auku da shi ba Abu Darda ba. Ya ce la wallah, ba wani dalili.
Zai iya yiwuwa duka sun auku gare su.
Haka ne.
Ya auku tare da Ubada, ya auku kuma tare da menene, Abu Darda. Kuma duka malamai kun ce muna isnadin su ya inganta, sahihun ne maulana. Me yasa?
Ya ɓoye wa malaman izala.
Ya kamata a ce da gaske, ni ba ina maganar malamai da suke yi da ganganci ba na salafiya, wahabiya, izala ba. Ni yanzu ina magana da salafawa da izalayawa da wahabiya wanda aka zalunta, aka cuta, aka ɗora su akan kare Mu'awiya da faɗa da duk mai cewa Mu'awiya yana da matsala. Ya kamata su sauko su yi makansu adalci. Waɗannan hadisan ya aka yi malamanmu suka yadda da ingancinsu? Idan ya inganta cewa Mu'awiya ya yi wannan aikin, me yasa waɗannan karamomin da darajojin muka dage sai mun bashi su? Dan Allah dan Annabi, ina karama da daraja ga mutumin da za a gaya mai manzan Allah ya ce, ya ce abin da ya yi aikin da ya saba mana manzan Allah, a ce mai ga yanda manzan Allah ya ce, ga yanda manzan Allah ya ce ana yi, wai ya ce shi baya ganin aikin shi laifi ne. Yanzu dan Allah ka kaddara gobe kiyama a tada kai tare da Muawiya.
Wa iyazu billah, Allah ya kiyaye.
Sai Allah Sai Allah su manzan Allah, sai ka ga manzan Allah daban.
da shi dai kam.
La aqalla ko a iya wannan mas'ala ce.
Gaskiya.
La aqalla dai iya wannan mas'ala ka san dai sai Allah ya mai hisabi a kanta. Me yasa za a ga mai manzan Allah ya ce ya taka sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa sunnonin da ya tattaka a baya? Me yasa ya je yi ma mutane sallah ya cire bismillah, ya cire karɓa me yasa? Me yasa ya zo ya maida arwala wanke kafafu bi gaira adadin maulana? Khalifa Usman ai so uku yake wankewa. Khalifa Umar, Ibn Umar ma da aka ce yana wankewa so bakwai aka ce, ai ba bi gaira adadin yake yi ba. Wannan ya kamata da gaske ɗalibai a cikin salafiya su aje ta'assubanci, kafiri a kashe shi, mal'uni, ɗan kaza wa kaza, duk baya da wani amfani. Duniya za ka iya faɗin haka, amma ya kamata ka yi tunanin akwai lahira. Duk abin da kake faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka. Kana da buƙatar ka nemi dalili da hujjar da za ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba son rai ba.
Wallahi wa illa Ibn Taymiyya ma ya faɗi, ba wani hadisi ingantacce da ya ɗaga sunan Mu'awiya ya faɗi falalar shi, babu. Mu'awiya duk wata falala da za a ba da shi falala ce da ta shafe dukan sahabbai maulana. Manzon Allah ya ce sahabbai suna da kaza, saboda haka Mu'awiya na ciki. Wa illa Ibn Taymiyya yake cewa ba wani hadisi ingantacce mai ɗauke da falalan Mu'awiya. Amma ga hadisai nan cewa ya kirkiri menene bid'a, ya kirkira muna kiran sallah, ya canza mu khutuban manzon Allah mazauninta, ya cire bismillah, ya cire kabarbari, ya maida arwala wanki bai gaira adadin maulana, maimakon shafar kai ya wanke kanshi maulana. Yanzu kuma menene ya zo yana yin riba, yana mu'amala da riba, kuma an gaya mai manzon Allah ya ce ba matsala ba ne maulana.
mu'amala, Wa iyaz billah. Ku bisa haka wasu ke wani kallon ba mu cancanci sallama ba.
Wallahi Maulana, yanzu ni ma da nake faɗi wani basalafi ya fitar da ni addinin musulunci maulana.
To malam, muna godiya sosai. Insha Allah za mu je hutu na ƙarshen lokaci. Masu kallon mu, a nan ne lokaci ya kawo a ƙarshe kenan. Insha Allah saura kuma lokacin ku za mu ci daga gare ku na wayoyinku da kuma abin da kuka turo insha Allah. Kafin mu je wannan, za mu je hutu kamar yadda aka saba. A ɗan saurare mu, kasance tare da mu.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Ilahu dan Ahmadun farko da ɗan basira.